Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ankarar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuka gani, motoci ne akan hanya a buɗe waɗanda kidnappers tuni sun yi gaba da dukkan fasinjoji da ke cikin motar cikin zuwa dokar daji.
Why? Why?
Ah, see other people here. Ah, see other people here.
Why?
See other people here.
Ah, thank
See other people come. God, you are faithful. Oh my God. Oh my God. They've carried our friends. We're just coming from Kaduna. Today is 21st November 2021. Oh my God. The Lord is faithful. Thank you for saving our lives.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne, al'amari ne mai matuƙar tada hankalin dukkan wanda ya kalli yadda abin nan ya wakana. Domin a rahoto da muka samu, wato wa'innan 'yan ta'adda sun tare hanyar wato Kaduna zuwa Abuja, yayin da suka shafe awa guda, wato sa'a ɗaya, suna tare motocin fasinjoji da ke wucewa, suna tara su, suna tsare su da bakin bindiga, wanda hakan ya sa daga bisani suka haɗa mutane da aka ce alƙalumansu ya fi mutane 40 suka yi dokar daji da su. Kuma a wannan rashin sa'a ne aka samu tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC daga jihar Zamfara suka zo wucewa da mutanensa, suka buɗe wa motar wuta ba dare ba rana. Haka direban ya yi ƙoƙarin juyawa domin ya tserar da rayuwarsu, haka sai mutum uku suka bayyana ta gabansu, nan su ma suka ƙara buɗe wuta. Hakan ya sa wato wannan alburushi ya samu shi asalin wato ɗan takarar gwamna na jihar Katsina, wato a ƙirjinsa, wanda nan take ce gagarin kunan wani ya samu harbi a ƙafa, sannan suka tafi da odilinsa cikin daji, kuma direban da kyar shi ma dai ya sha, wa iyazu billah.
Gajeruwan masaki. An zage su, an zage To wallahi a bar zagin mu shugabanninsu.
Bashe magana shi kawai.
Wallahi, wallahi ba su da mu, ni nan, Allah ya sani, Allah ya sani. Ban taba zuwa wani meeting ba. Allah ya sani. Ni gagare ni a can a sarakuna. Dan ni abin da ba gaskiya ba zuwa wurina.
A takaita shi.
Alhamdulillahi.
Ya yi sarki.
To muna roƙon arziki, ba mu da abin da mun dai roƙo arziki muke a wurin.
Jiyo su nan, dukkansu a gansu. Dukkansu, ku kawo shi a nuna musu wannan. Dukkansu a nuna Kiristocin Najeriya. Ta, zo ki.
Tashi ki tashi.
Bari ta tashi.
Allah jihar aiki wannan.
Gani ga mama.
Wata fada yake ne?
Gani ga mama.
Ni nawa, ni ina roƙa gwamnati ne, yanda na saba da Fulani, gaskiya ba zan iya rabuwa da Fulani ba. Domin ko lokacin sallah, nikan je in yawo a wurin Fulani, in je in yi hira da su, ni ma in dawo. Gaskiya ni ba na so abin da zai sa gwamnati ta raba ni da Fulani. Ina so zaman lafiya da Fulani. Roƙona kenan, addu'a na kenan, Allah ya ba mu zaman salama a ƙasar mu gaba ɗaya. Sake mana network mu yi rayuwa yanda muka
A'a, su bari mana network mu yi aiki. A'a, su bari mana mu yi aiki.
Rayuwa yanda muka saba.
Mama, mama, kar ki wuce, ki tsaya nan tukuna. Ɓaleri, hasko mu nan da kyau.
Mama, kin haihu, amfanin haihuwa za ki yi.
Amfanin haihuwa, mama.
Amfanin haihuwa, mama.
Yayi.
Ya yi kyau.
Duk na baki haushin banza.
Kai, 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 kai.
Kai soja, don Allah soja ka bari haka nan mana. Kai wani irin mutum ne haka? Kai, ku tashi. A'a, mabika ba su haka nan. Ba shi haka nan. Eh? Ku takaita, ku tashi ku tafi haka nan. Ku mazan ku tashi, mazan za su fara tashi, mazan su zanna. Ku mazan ku je, ku tafi, ku tafi mu gani. Ku tafi, ku yi layi, ku tafi. Bura uba. Ya yi kyau. Mazan duk namiji ya tashi ya tafi. Kuma mazan kuma matan ku bi su.
Bi su baya.
Duk Kiristoci ne.
Oya.
Bura uba. Kai.